Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo kashi na 14. Yau Sirbajo ce da girki, don haka tun safe take aiki saboda sun ƙi yadda a ɗauko musu mai aiki, ba yadda bai yi da su ba, amma fafur sun ƙi yadda. Sai azahar ta samu ta gama kintsa komai, da sauri ta shiga wanka ta fito ta shirya a cikin wasu shegun kaya, ta yi kyau ba na kaɗan ba. Ɗakin Al'amin ta nufa saboda ya kira ta ya ce mata ya dawo. Tana shiga da gudu ta je ta rungume shi ta kai mishi kiss, rungumo ta shi ma yayi yana murmushi ya ce, "Haba baby, wannan runguma haka ai sai ki karya ni, ko da yake John Cena ce ke, ba kyawa mutum duka rashin imani." Ya faɗi yana dariya. Duka ta kai mishi sannan ta sa kukan shagwaba ta ce, "Wallahi ba zan yadda ba, ni ce John Cena, kai shikenan ka fi so mu ƙyale su su zo su wargaza mana gida, muna zaman lafiya su kunno mana bala'i, wallahi ƙaryar su, dole mu ɗau mataki," ta faɗi tana murguɗa baki. Dariya abin ya basa, dan haka rungumo ta yi suka faɗa gado yana faɗin, "Da kyautawan shi yasa nake son ki, ba kya ɗaukar nonsense, dan haka ni ma bari na ɗau mataki a nan." Romance ɗinta ya shiga yi ko ta ina tun tana ture shi har dai ita ma ta biya rima aka sha kiɗa. Sai da komai ya lafa sannan suka sake wani wankan suka shirya suka fito zuwa dining inda Aisha ita ma fitowar take nan ɗauke da Hanif, ɗayan hannun riƙe da hannun Yusuf. Cin abinci suka yi cike da su da ƙaunar junansu. Rayuwa ta cigaba da tafiya, ci gaba ta ko ina zuwa yake musu, komai tare yake musu, ba bambanci, amma matsayin Sirbaji a ran shi daban ne, yana mata san da shi kanshi bai san iyakarsa ba. Kuma ita ma haka ko kaɗan ba ta haɗa soyayya shi da ta kowa. Iyayenta yana ganin darajar su, haka ita ma tana ganin darajar nasa iyayen. Rushe gidansu yayi a rigar ya musu gini na zamani daidai da rayuwarsu, sannan ya ba su jari mai kyau don su dinga sana'a. Sirbaji har rasa bakin godiya ta yi, sai dai fatan gamawa da duniya lafiya da ta dinga yi masa. Bangaren Aisha ma rushe gidansu ya sa aka yi musu gini na gani na faɗa, ya ba mamanta jari mai yawa don ta dinga juyawa tana kula da yaranta. Wanda hakan ya sa Aisha ƙara nadamar abin da ta aikata masa a baya sosai, ta yi masa godiya har tana kuka. Sirbaja ta sake samun wani cikin, Allah sarki Aisha murna take yi fiye da ma Sirbajan. Tattali da kulawa daga Aisha har Al'amin babu irin wanda ba su yi wa Sirbaja ba. Tun cikin na ƙarami Aisha ta fara siyan kayan babies tana turawa unisex. Sirbaja har dariya take yi mata. Cikin na wata 8 suka je tsakanin aka ce musu baby girl ce, wai yau daɗi rasa inda za su sa kansa suka yi dan murna. Siyayya suka shiga yi kamar hauka dan murnar baby girl da za su samu. Ba su da wata hira sai ta cikin haka har Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifo ta mace mai kama da ita sak, babu inda ta baro ta. Har gwalo suka dinga yi wa Al'amin na rashin ɗauko shi da bebin ta yi. Ranar suna bebin ta ci sunan maman Sirbaja, wannan karan har da Arda sai da ya zo suna don jin an samu bebin sunan masoyiyarsa. Suna kiranta da Hanifa. So da ƙaunar da Al'amin ke nuna wa iyalin shi abun koyi ne ga dukkan magidanci. Kuɗi ba sa ya rasa lokacinsu ba, duk kulawarsa na kansu, ba shi da lokacin komai sai nasu da iyayensa. Lokacin aikin hajji ya zo dukkan su ya biya musu ta international suka tafi har da yaransu. Sun yi addu'o'i sosai akan Allah ba Aisha haihuwa domin alfarma Annabi da Alƙur'ani. Haka ranar tsayuwa Arfa ma suka tsaya gurin yin addu'ar suna kuka, Sirbaja ta fi kowa yi wa Allah kukan ya ba Aisha haihuwa domin girmansa. Lokacin da suka je ɗawafin ban kwana da kyar Al'amin ya ɓamɓare Sirbaja daga jikin Ka'aba, tana kuka tana sake roƙon Allah a haka har suka dawo gida Najeriya, kullum addu'ar su kenan. Allahu Gafurur Rahim, watan su bi da dawowa Allah ya ba Aisha ciki, zo ku ga Sirbaja har azumi ta na nuna godiyarta ga Allah da ya amshi addu'ar su. Alamin yayi murna sosai, ita ko Aisha har da kukanta gurin nuna godiyarta ga Allah. Kulawar da Sirbaja take bata abin gwanin sha'awa dole su burge ka, duk abin da Aisha take son ci shi za ta bata ko menene. Da yake cikin Aisha mai kwaɗayi ne, abubuwa da dama sai an bar Kaduna za a samu mata shi, in kwaɗayin abin da ba lokacin shi ba ne a Kaduna ya motsa mata. Ko kaɗan ba sa gajiya da hidimarta wanda ita godiya kawai take musu da fatan alkhairi. Cikin Aisha sai girma yake, wanda girman cikin har tsoro yake ba su Sirbaja saboda girma ne na sosai. Gashi lafiyar ta kalau ba ciwon komai sai na kwaɗayi. Gashi yanzu ta zama rumbucin abinci kamar hauka, in ta ci kuma ta kasa tashi sai sun ɗaga ta. Watan cikin 7 suka kwashe ta zuwa tsakanin dan su girman cikin ya tsorata su. Ko da suka je ce musu akai komai normal, kawai dai twins ne a cikin. Wayyo daɗi, Sirbaja sujada take yi tana ƙarawa ga Ubangiji. Shi ko Al'amin duk girman Aisha da cikin ta bai hana shi ɗaga ta yana murna ba. Daga gurin tsakanin kasuwa suka wuce suka bar ta a mota suka shiga wani boutique na baby care, suka shiga jidar kaya kamar hauka. Daga nan gida suka nufa, har walima sai da suka yi dan murna inda aka yi addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Watan haihuwar ta ya tsaya kullum cikin addu'a suke Allah ya raba lafiya. Wata juma'a Aisha ta tashi da ciwon naƙuda, da sauri suka ɗauke ta zuwa asibiti. Da isar su labor room aka sa ta, Sirbaja kamar za ta yi hauka don tausayin Aisha. Addu'a kawai suke yi dan shi ma uga hankalin shi a tashe yake.
Suna nan tsaye wata nasu ta fito ta musu albishir da ta haihu lafiya, an samu twins duka mata. Rungume juna suka yi Sirbaja da Al'amin suna nuna farin cikin su ga Allah. Ba jimawa aka fito da mai jego da twins ɗinta kyawawa da su, aka kai su ɗakin hutu. Sirbaja tun da ta ɗauki yaran kasa ajiye su ta yi saboda kyan da Allah ya musu, kuma abin mamaki yaran da Sirbaja suke kama. Aisha kallon Sirbaja ta yi murya a raunana ta ce, "Sista, na gode da addu'ar ki gare ni, wallahi ba sai kin ce kina ƙaunata ba, in da ban yarda ke mai suna bace yanzu dole na yarda, duba da kamannin da yaran nan suke yi da ke. Na yi imani in ba nagartacciyar soyayya ba hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Na gode miki sista da addu'ar ki gare ni. Allah ya raba ki da bakin cikin duniya da na lahira." Ta fashi da kuka. Da sauri Sirbaja ta miƙa wa Al'amin yaran ta rungume Aisha ta ce, "Haba anti, yau ranar murna ce a gare mu ba kuka ba, Allah ya amshi addu'ar da muka daɗe muna yi, don haka godiya kawai za mu yi masa. Ki mance da komai antina, ni mai son ki ce." Ko da aka sallamo su, Sirbaji ce ɗauke da yaran tun kan su ƙara su gida, gida ya cika da ƴan uwa, kowa murna haihuwar twins yake. Al'amin yana jin san yaran har zuciyar shi ba don komai ba sai dan kama da Sirbaji da suke yi, ba mai kallon su ya ce ba ita ta haife su ba. Allah kenan. Ranar sunan Sirbaji ba ƙaramin mamaki ta ba da ta ji yaran duka sunanta Aisha ta ce a sa musu, ɗaya Zahara, ɗaya Fatima, suna kiransu da Mama da Mima. Amma Al'amin mai suna Zaharan Sirbaji yake ce mata, yayin da ita kuma ya ci gaba da kiranta bebinsa. Sirbaji godiya ta dinga yi wa Al'amin da Aisha a bisa karar da suka yi mata. Rayuwa ta cigaba da tafiya inda a halin yanzu Sirbaja ta gama university ɗinta, amma Al'amin ya ce ba za ta yi aiki ba, bata musa ba ta haƙura. Aisha na kan nata karatun dan ita ma tuni ta koma makaranta, yaran su gwanin sha'awa ba mai gane wannan ce maman wannan, saboda duk kulawa ɗaya suke ba su. Al'amin hankalin shi a kwance na iyalin shi ma haka, so da ƙaunar da ke tsakanin shi da Sirbaja sai san barka, duk da yana ɓoyewa gudun kan ran Aisha ya ɓaci, amma san da yake wa Sirbaja gagar misali ne. Ina labarin Ruki? Ruki tun da suka bar gidan Aisha da wata 3 ta fara jin canje-canje a jikinta, don haka ta nufi asibiti. Gwajin farko aka bata sakamakon HIV, yanke jiki ta faɗi sumammiya, gado aka bata a asibitin. Zuli na samun labari ta zo asibitin ta gaida Ruki kamar abin arziki, daga ƙarshe sai cewa ta yi, "Wannan ƙawanci namu ina son shi, tun daga shi na yi nasarar sa miki ciwon da nake ɗauke da shi." Daga nan ta kwashe labarin komai ta faɗa musu tana dariya. Mamar Ruki shaƙe Zuli ta yi kamar za ta kashe ta, tana yi mata Allah ya isa. Likitoci sun kasa ƙwace ta a hannunta, don haka suka kira police suka yi gaba da Zulin. Ruki ko kuka take mai tsanani ta shiga barin wasiya ta ce mamanta ta neman mata yafiyar Aisha, ta san haƙƙinta ne yake bibiyar su, don Allah ta yafe mata. Ranar Ruki bata sake kwana a duniya ba, ta ce gagarin kuna bayan ta yi kalmar shahada. Allahu akbar, Allah na san masu tuba, Allah ka sada mu da rahamaka dan daraja Annabi da Alƙur'ani. Amin. Zuli ko kotu aka shigar da ita ƙara inda aka yanke mata ɗaurin rai da rai a gidan kaso gami da horo mai tsanani har iya ƙarshen rayuwarta. Duniya kenan, shi yasa aka ce abin da ka shuka shi zaka girba. Allah ya sa mu dace, amin. Sa Aisha da suka samu labarin Ruki har gida suka je gaisuwa, a nan ne mamar Ruki take sanar da Aisha saƙon Rukin. Kuka Aisha ta sa ta ce, "Wallahi na yafi mata duniya da lahira, Allah ya ji kanta, ya kyauta namu zuwa." Godiya ƴan uwan Rukin suka yi taiwa Aisha. Sirbaja uwar biyu, yanzu haka wani cikin ne a jikin Sirbaja tsoho ya fi ma na Aisha girma. Scanning na farko aka shaida musu ‘yan biyu ne, mace da namiji. Faɗin murna da farin cikin da Aisha da Al'amin suka yi ba na wasa ba ne, sai dai fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ta haihu lafiya inda yaran suka ci sunan iyayen Al'amin. So da ƙauna a gurin Al'amin da Sirbaja abin fata ne ga kowace mace a gidan mijinta. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani ikon kammala wannan littafi mai suna Sirbajo. Ya Allah, kurakuran da ne ka gafarta min. Wa'azin da ke ciki gare ku mata masu zafafa ƙiyayyar kishiya, Allah ya sa mata su ɗauki darasin. Maza da mata masoya na a ko ina kuke a faɗin duniya, ina ƙaunar ku har cikin raina. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar mu da masu son mu, amin. Allah ya zaunar da mu cikin aminci. Na gode. Jinjina ga mawallafiyar wannan littafi wato Zahara Muhammad Maman Yusuf. Naku a koda yaushe Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku ɗan yi min jinkiri na ɗan lokaci ƙanƙani, ba da jimawa ba zan dawo muku da wani labarin mai gamsarwa insha Allah. Ga masu tambayar lambar WhatsApp na tashar tsakar gida za su iya samun mu akan wannan namba 080 30 86 24 57. Na maimaita 080 30 86 24 57. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.